Parties here present, my deputy and members of this very important committee, my brothers and sisters, distinguished ladies and gentlemen, gentlemen of the press. I, of the committee members, hereby stand before you and your governor-elect to take a solemn oath that on behalf of this committee, we shall be fair and firm in the discharge of the responsibilities given to us by the good people of Zamfara State without fear or favor. Distinguished ladies and gentlemen, we shall do our best in finding out facts and making implementable recommendation strategies to government that will help the incoming government to take off smoothly and succeed in the discharge of their responsibility to the people of the state. We shall discharge these duties, as I did say, without fear or favor to anybody, and in the same vein, to remember that we are all one people, we have one state, and we must make sure that there is peace and tranquility in the state. Members of this committee should remember you are selected based on your honor and integrity, and therefore you have no any excuse but to put in your best in discharge of these responsibilities. I want to assure all, particularly that the incoming administration, that we should not leave any stone unturned. We shall find out, we shall investigate liabilities of government. Whatever belongs to government of Zamfara State, it belongs to the people of Zamfara State, it will be recovered by the grace of God. We are not going to witch hunt anybody. The outgoing administration are our brothers too, but we shall discharge our duties responsibly, with honesty, and by the grace of God, Allah will help us to do that. Jama'a, assalamu alaikum. ‘Yan uwana mutanen Zamfara, yau kuma Allah ya kawo mu wannan lokaci da yake an ƙara ɗaura mana wani nauyi, nauyi mai girma. A baya an ɗora mana wani nauyi mun ɗauka, kuma Allah ya ba mu iko mun yi. Wanda Allah ya sa muka yi wancan, Allah ya ƙara ba mu wani lokaci. An ɗauko ƙwararrun mutane a kowane aiki, wanda suke da mutunci, wanda suka san abin da mutunci yake mutunci, wanda suka san wahalar mutanen Zamfara. Kullum muna kuka dare da rana, kuma Allah ya karɓi addu'an mutane. Saboda haka muna maku alƙawari, na alƙawari akan wannan kwamiti, members na wannan kwamiti, cewa insha Allah za mu yi gaskiya, amma duk abin da yake na mutanen Zamfara sai mun tabbatar da an dawo da shi Zamfara. Saboda haka mutanen da za mu yi aiki da su, don Allah a yi gaskiya, a ji tsoron Allah. Abin da za a bamu ko abin da za a gaya muna, a bamu abin da yake akan gaskiya, don mu ma mu yi gaskiya, mu taimaka ma gwamnatin da za ta shigo da hanyoyi da ya kamata ta ɗauka don mutane su samu sauƙin wahalolin da suke ciki. And insha Allah, governor-elect and your Gaskiya za mu yi abin da ya kamata da ikon Allah. Muna roƙon abu ɗaya, ba ma jin tsoron kowa. Dan a yanzu a wannan shekaru da inda Allah ya kai mu, ba mu muka kai kanmu ba, yadda Allah ce. Wa za mu ji sai Allah. Saboda haka sai an kama mu da addu'a. Amma ku sani fa, aikin nan da za a yi, aikin nan da Dauda zai yi ba ƙaramin aiki ba ne. Sai kun yi hankuri, sai kun yi hankuri. Kamar yadda ya faɗa ya ce, banna tana da sauƙi ko gyara da wuya. To kafin a gyara sai an yi hankuri, sai an yi addu'a. Ku ci gaba da yi, saboda ana so a yi gyara, kuma insha Allah za a yi wannan gyara. Assalamu alaikum.